A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi wa 'yan uwa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Kamar yadda muka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya isar da mu wannan gari na Madina, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shigar da mu a ranar 19 ga ainihin watan 10, shekara ta 2019, wanda yau Allah ya kawo mu ranar 21 ga wata a cikin garin Madina, wanda alhamdulillahi duk irin abubuwan da muke buƙata na farin ciki wallahi muna cikinsa, muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka sani cewa mun saba gudanar da fage, ko in ce majalisi mai suna kiwon lafiya ta mahangar addinin Musulunci da kimiyyar zamani. A wannan lokaci za mu taɓa wani abu taƙaitacce akan me? Akan abin da ya shafi abin da ke kawo ƙiba. Abin da ke kawo ƙiba wato da yawa cin abinci ne mara misali, da kuma cin abinci ba bisa ƙa'ida ba, da kuma cin abinci mai yawa wanda jikinka yake buƙata shi kaɗai kai ta amfani da shi. To ku sani Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ina cewa bismillahir rahmanir rahim, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Me Allah ya ce? Bismillahir rahmanir rahim, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ma'ana, ya ku bayin Allah, ku ci abin da kuke buƙata, abin da kuke so daga cikin ni'imar Ubangiji. Bayan kun ci, washrabu, kenan wawun ɗin nan yufassilu bainal akali wa sharab. Kulu, ku ci, washrabu. Wawu tafsil, wato wani wawun ne da Allah ya ajiye shi don wato tsaga tsakanin ci da sha, sai an ci sannan a sha. Sannan sai ce wala tusrifu, kada ku huce gona da iri. Wala tusrifu, kada ku yi ɓarna. Wala tusrifu, kada ku yi wauta. Abin da ake nufi, ku ci gwargwadon yadda za ku iya numfashi, ku ci gwargwadon yadda cikinku zai zauna lafiya, ku ci gwargwadon yadda characteristics ɗinku za ta zauna lafiya, ku ci yadda jininku ba zai zama ya daskare ba, ku ci yadda jikinku yake buƙatar cin. Wato washrabu, ku sha ruwan da ba zai cika cikinku ya hana ku numfashi ba, ku sha ruwa gwargwadon yadda jikinku yake buƙata, ku sha ruwa yadda gumi zai fito daga jikinku, ku sha ruwa yadda za ku iya tafiya fitsari cikin nutsuwa, ku sha ruwa bayan kun kammala abinci. Sai Allah ya ce wala tusrifu. Shi kuma wannan ana nufin wala tusrifu, kada ku yi ɓarna. Wala tusrifu, kar ku wuce gona da iri. Wala tusrifu, kada ku yi cin da ya haramta. Wala tusrifu, kar ku wahal da jikinku. To ɗan uwa, a nan a sanadin ci da sha akwai hanya ta narka abinci wadda ake kira digestive system. In ka ci abu sauƙaƙaƙƙe, to abincin zai narke ya bi jini. Shi isa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya sinadarai na enzymes, wato sinadaran da suke narka abinci tun daga tafin hannunka har izuwa cikin bakinka, har izuwa maƙogwaronka, har izuwa cikin tumbinka, har izuwa ƙananan hanjinka guda uku, har izuwa manyan hanjinka guda uku, har izuwa ma'ajiyar kwatamin ko gasarar ruɓaɓɓen abinci, har izuwa mafitar bahaya. Waɗannan sinadarai ko hanyoyi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya su, ana buƙatar ko da yaushe ka natsu ka san ilimin su ta yadda in ka tashi cin abinci za ka ba wa abin da cikinka yake buƙata. Mu gane wala tusrifu ɗin nan, kada mu yi ɓarna, cika cikin da ya huce misali. Wala tusrifu, kada mu ci bayan ƙoshi. Da yawa in ka ga gawawwakin halittu a daji irin su zakoki, irin su ainihin kuraye da sauransu, cika ciki shine Ainihin ya lalata, ya kashe su. Albidnatu tuzhibul fitna, shi cika ciki tab ina tafiyar da fahimta. Ya ɗan uwa, ku ci gwargwadon iko. Abin mamaki, a cikin jikinka akwai wata halitta, ɗaya daga cikin halitta wadda take narka abinci da ake kiranta me pancreas, wato saifar sinadarai wadda Laraba sai kiranta albankariyas. Wannan saifa a cikinta Allah Subhanahu Wata'ala ya ajiye tubala guda uku: akwai alpha cell, beta cell and delta cell. Bature, Laraba suka ce khaliyatu alpha, khaliyatu beta, khaliyatu delta. Wato ita alpha cell tana ɗauke da tubalan halittar da suke samar da sinadaran gina jiki wanda jini ba zai inganta ba sai da su. Na farko akwai glucagon, ruwan sukari wanda alpha cell ke samar da shi. Na biyu akwai insulin, ruwan narka shuga mai buɗe ƙofofin duk wani cells a cikin jikinka da ake kiransa insulin, shine beta cell. Na uku akwai wato ainihin delta cell, shine halittar da ke samar da ruwan nishaɗi, kazar-kazar, kwanciyar hankali, daidaita rayuwa, jin daɗi a jikinka wanda ake kiransa somatostatin. Wannan ruwa somatostatin shine ruwan inganta jiki da nishaɗi, wato ɓangarensa ake samun essential amino acid. To a cikin wannan bayani da nake so mu gane, kowane cell daga cikinsu akwai gwargwadon abin da ake so ya samar. Kamar alpha cell ana so ya samar da glucagon 60%, wato 65 cikin 100. Kamar beta cell ana so ya samar da 30%, wato 30 cikin 100, kamar wato yake samar da insulin. Kamar shi ainihin wato delta cell, shi kuma ana so ya samar da somatostatin, wato 5%, 5 cikin 100. To wannan cell na delta cell shine wanda idan ci yayi ci, sha yayi sha, aka ci abu, ake ta bawa jiki abin da yake buƙata, to daga haka ake iya samun haɗarai masu yawa. Haɗaran nan masu yawa shine wato in aka ci, musamman a zauna ana ci ana sha, ana ci ana sha, ana ci ana sha, ana ci ana sha, an haɗa kwamacala. Wato kwamacala shine sai wannan cell ɗin ya kama samar da sinadaran da suka fi ƙarfin gangar jiki. Ana so ya samar da daraja 5 cikin 100, sai ya samar da daraja 6 cikin 100, ya samar da daraja 7 cikin 100, ya samar da daraja 8 cikin 100, kuma 5 ake so, 50% ake so ya samar. Daga nan sai jini ya yi kauri, daga nan sai wannan cell ɗin ya kama function ɗin sinadaran da suka fi ƙarfin jiki. Ta haka ake samun bad cholesterol, wato mummunan maiko a cikin jini. Sai jini ya yi kauri, shi kuma jini ana so ya tsinke, ya dinga kewayawa ta kowace ɓangare. To in rashin tsara wannan abincin, ta haka ake iya samun haɗarin da ainihin ake samun yawan maiko da ake kiransa bad cholesterol, mummunan maiko. Maimakon jikinka ya samu good cholesterol, ya samu kyakkyawan maiko, to ta haka sai dinga samun bad cholesterol. Da hanyoyin zirga-zirgar manyan sinadarai da ƙananan sinadarai sai su kama toshewa. Ita kuma kowace gaba ba ta rayuwa sai da jini, ido bai rayuwa sai da jini, kunne bai rayuwa sai da jini, hanci bai rayuwa sai da jini, kowane part, koda ba ta rayuwa sai da jini, hanta ba ta rayuwa sai da jini, kowane part. To da zarar bututayen da zuciya ke tura wa jini, ke tura saƙon jini ta gaza shiga saboda kaurin wannan ainihin maikon da kuma sinadarai wanda suke ba su da amfani a cikin jiki, to shi kenan sai hanya ta dinga toshewa. To bala'i ya zo, to masifa ta zo, Allah ka kiyaye mu. To ɗan uwa, akwai sinadarin da ake buƙata ka dinga amfani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Alaikum bisana wasinwan." Ina jan hankalinku amfani da filasko da zuma. Akwai sanamaki da kuma sanan Najeri. Sanamaki shine filasko mu muke faɗin kiransa da Larabci, amma Bature sai ya kawo shi kasiya, sena leaf, sena leaf, ganyen sana, ko ka ce kasiya sana, ganyen sana. To wannan shi ake nika a daka, a haɗa da citta, a zuba da zuma, a dinga sha. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu, wanda wannan shi ke narka maiko, shi ke tafiyar da ƙiba, shi ke tsinka jini ta yadda kowane jini zai dinga keta jikin ɗan adam. To ɗan uwa, sunana Nura Salihu Adam, wanda ake kira Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Yanzu muna cikin garin Madina. A wannan gari Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara za mu kwana 7, yanzu mun yi kwana 5, wato ina nufin yau Litinin mun shiga 19, yau 21. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuhu. 08033765825, 08033765825. Salamu alaikum wa rahmatullahi.